Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Yarda Ce Sila. Cikin sauri ta fito daga falon ta nufi hanyar fita. Duk yaran gidan na makaranta sai Hajja, ita ma aiki take. Mima kuwa tana ɗaki makale da waya. Har ta gota falon ta dawo ta sake duban sa. Tabbas shine. Ta yi mamakin rashin fitar Yasef aiki, ko me yasa? Kada kai ta yi har za ta wuce, wayar ta yi ƙara, ta ɗaga da faɗin "Assalamu alaikum." Daga can aka furta, "Riya, karki zo school, Farfesa Mutaka ya fasa test ɗin yau." Wasa da na gode ƙwarai, sai an jima. Juya ta yi da murnar ta, dama ba ta son fitar a sanyin nan da muku-mukun. Ɗaki ta wuce ta ɗaka wa Mima duka tana dariya. Ya fasa gwajin, bari in je in taya Hajjana aiki. Ko dubanta bata yi ba ta faɗa kogin so. Ta fice tana dariya, wata zuciyar na kwaɗaita mata ina ma ita ce Mima. Kai tsaye ta zauna kusa da Hajja ta kama mata, suna yi suna hira har suka kammala. Lokaci zuwa lokaci tana satar kallon Yasef, duk da babu fara a tare da shi. Yayi mata kyau cikin shigarsa ta dindindin sky blue, ruwan sararin samaniya. Tunani take kan abin da ya hana shi fita, ta tsanto muryar Hajja tana faɗin, "Ya kamata ka je asibiti saboda jikin naka." Cikin jin kai ya juyo ya kada ido ya maka mata harara. "Haka ne Hajja, bari in je, daga nan sai in wuce in dubo Barista Awal, shi ma yana asibiti. Allah ya bashi lafiya. Ka ba shi kuriya ta share ma ɗakin naka." Ba dan ya so ba ya mika mata mukullin ya wuce yana shan kamshi. Kai ta girgiza ta miƙe ta wuce tare da nufar ɗakin nasa. Tana tura ƙofar wani kamshi ya shiga dukan hancinta, komai tsaf da shi cikin tsari. Ta dinka ƙarewa ɗakin kallo, komai na safari da ruwan sararin samaniya, bata ga wata shara ta ku zo mu gani ba. Don haka banɗaki ta wuce ta soma gyarawa. Ta yi mamaki ƙwarai ganin wata ƙaramar durowa a banɗakin. Har ta gama gyarawa tana tunanin dalilin ajiye ta. Juyawa ta yi za ta fita, zuciyarta ta sake tunzura ta ta kai hannu ta buɗe, ras gaban ta ya mugun faɗuwa ganin tarin kwalabe turis a ajiye na syrup, sai wasu cikin kwalaben giya. Ta yi mamaki ƙwarai da gaske, jikinta har rawa yake, ta maida ta rufe ta fita. Ranar sukuku ta yi ni ba ta da kuzari. Mima ta dinka janta da hira, amma daga um sai um take yi, tana tuna ita dai haka za ta kare rayuwarta a tagayyare, daga wannan masifa sai waccan. Kwanci tashi babu wuya wurin Ubangiji. Tsayin kwanaki Hajja da Kanal na jinjina lamarin Shukuriya cikin ransu, sun buga iya bugawa amma mafitar ta gagara samuwa. Ranar da Momi ta karɓi aiki, tun safe take hidima da Kanal, kasancewar ranar hutun ƙarshen mako ne, weekend. Da yammaci ta shiga ɗakin Kanal ta gyara masa ko ina, ta kunna turaren ɗakin ya ɗauki ƙanshi. Har ta gifta za ta fice, idanunta suka sauka kan ƙaramin diary ɗin da ke kan stool ɗin ɗakin. Ta kai hannu ta buɗe ta soma bi. Tun da take da Kanal bata taɓa ganin littafin ba. Gyara zama ta yi sosai tana dubawa, jikinta ko ina rawa yake tare da zufa. Ta miƙe tana kai komo. Ina ba za ta bari a cuci Shukuriya ba, zamowarta yar gudun hijira ba zai ba da damar a ɗaura mata jakar tsaba ba. A fusace ta fito daga ɗakin. Hajja na zaune, Shukuriya na gyara mata ƙafa. Ta wuce, duk suka bi ta da idanu. Mintuna 10 ta dawo ta zauna, sai ga shigowar Kanal da Saif lokaci ɗaya. Fuskar Kanal kaɗai Shukuriya ta kalla ta san akwai matsala. Ɗaki ya ja ɗaki ya wuce kai tsaye. Momi ta bishi, ita da Hajja suka kalli juna. Can Kanal ya ɗaga murya ya kwala wa Hajja kira. Shukuriya tsabar firgita har yanke Hajjan ta yi, miƙewa ta yi ta bi bayan su. Shiru tsayin lokaci. Saif da ke zaune sai hararta yake, duk zaman ya gundure ta. Sai ga Mima ta shigo da kayan motsa jiki ta zauna hannunta riƙe da waya. Ganin Saif na gun ta datse kiran. Hankalin Shukuriya na kan ƙofar sassan Kanal suka soma jiyo tashin muryoyi cike da tashin hankali. Mima ce ta dube ta. "Lafiya Riya, me yake faruwa ne?" Kai ta girgiza alamun ban sani ba. Sai ga fitowar Momi idanunta da ruwan hawaye. Kanal na biye da ita yana faɗi, "Hawwa'u, Hawwa'u, Hawwa'u." "Ahmad, ka ƙyale ni, wallahi ba zan jagoranci rashin adalci ba. Baka taɓa bayyana mini wannan sirrin ba, kuma yau Ubangiji ya nufa na sani, saboda ba ta da gata, ba ta da kowa, sai a rasa abin bata matsayin uban 'ya'ya sai dan kyakkyawan marin da ya zuba mata shi ya karya harshenta. Ta zuba masa ido, muryarta na rawa. "Ya Ahmad." Muryarta ta karya, kuka ya ƙwace mata. Hajja ce ta karaso, ita ma kukan take, ta dafa kafaɗarta. "Ko ma menene ya faru, ni ce Sila, yarda ce Sila da ta sa Kanal ya ɓoye gaskiyar waye Saif a gare shi, kuma ranar wanka ba a ɓoyen cibi." Ta dubi Kanal. "Dole Saif ya san waye shi, dole ya san ainihin waye shi cikin ahalinka. Idan har Shukuri ta amince da shi a hakan a matsayin miji, shi kenan. Idan kuma ta ki amincewa, ba za mu yi mata dole ba. Hawwa'u ta fi mu gaskiya." Kan Saif ya ɗora. "To waye shi a ahalin Kanal har ake ikirarin idan yar gudun hijira za ta karɓe shi a haka, idan ta ɗin a banza?" Muryar Kanal ya tsinto yana ba su umarnin zama gaba ɗaya. Suka zauna shiru.
Na tsayin lokaci. Cikin kasala Kanal da Hajja suka warwarewa Shukuriya ainihin waye Saif. Tun da ya soma bayani bayyana tarihin rayuwarsa Hajja take kuka mai cin rai. Ita kuwa Momi mamakin zurfin cikin Kanal take. Tsawon rayuwarsu bai taɓa bayyana mata Saif ba yaron shi ba ne. Saif kuwa mutuwar zaune yayi, imagine yake kawai suna son aura masa yar gudun hijira, shi yasa suke son laƙaba masa sharri. A rasa wa za a kira da mahaifinsa sai Mejo Tanimu, macucin jami'i mai safarar ƙwaya da ƙananan yara, mutumi ne da yake haikewa matan aure, mashayi. Shi kuwa me yayi wa Ubangiji da girman zunubinsa ya kai har a yi masa tagomashi da samun uba kamar wannan, kuma ta haramtacciyar hanya? Kai can rayuwarsa, kai can abin da wayo da dabarar ka ba su isa su mallaka maka ba. Da yana da iko da ya yi tsalle ya sauya alƙalamin ƙaddararsa. Bai yi aune ba ya jiyo muryar Hajjansa tana faɗin, tabbas an yi haka Shukuriya, amma ba za mu zalunce ki ba, kuskure muka soyi kuma Hawwa'u ta nusar da mu. Gani gaki ga Kanal da Saif da Hawwa'u, ki faɗa mana idan za ki amince da Saif to ba za mu yi miki dole ba, ba za mu tilasta ki ba, hakkin ki ne kina son Saif a haka. Kan Shukuriya ya kulle matuƙa, ta shiga tunani ita dai daga wannan sai wannan. Yau kuma nan shafin littafin ƙaddara ta ya buɗe mai cike da ruɗani. Kafin su farga sai sautin Saif suka jiyo ya ƙwala ƙara ya faɗa sumamme. Gaba ɗaya suka yi kansa. Momi sai lokacin ta shiga nadama, duk cikin yaran gidan ta fi son Saif, mai yasa ta bankaɗe sirrin da yake ɓoye. Hajja kuka take kamar ranta zai fita. Suka kinkime shi zuwa asibiti, gaba ɗaya ba su da nutsuwa. Hajja da Kanal ne a motar Momi ta ɗauki su Mima suka bi bayan su a tata motar. Tun suna hanya Mima take kuka kamar ranta zai fita. Shukuriya sai kwalla take sharewa. A haka suka karasa asibiti. Lokacin da suka shiga har an ba su gado suna zaune a gefe. Hajja na kuka, Kanal na kaiwa da komowa. Gefe suka samu suka tsaya, babu wanda ya kula kowa, suna zaune jugum. Can cikin wani likita ya fito ya buƙaci ganin Kanal, babu musu ya bi shi ofis ɗinsa. Tsakanin Momi da Hajja an rasa mai lallashin juna, sai share hawaye suke a fakaice. Suna shiga ya dube shi, wato yallaɓai, yaronka ya samu taɓuwar zuciya ne saboda wani abu da ya ji wanda ya firgita shi. Zuciyarsa ta samu matsala har ta ɗan kumbura. Baya ga haka akwai lahani sosai da kayan maye suka yi wa lafiyarsa. Mene dakta? Kwarai kuwa Kanal, ni kaina na yi mamakin hakan sosai yadda na ga ƙwaya da barasa sun yi yawa cikin illata jikinsa. Ko da yake matasanmu sun lalace yanzu, rayuwar maye sun mai da ita ado, bayan kuma illa ce babba ga rayuwarsu. Babban misali ka ɗauki tabar wiwi da tramol. Kaga Kanal, tramol shi ma nau'i ne na magani da ake amfani da shi wajen kashe zugi. Kwakwalwa na sabawa da shi to an shiga uku, in dai ba likita ne ya rubuta shi ba tare da ka'idar shan shi akwai matsala. Wani abin duba shine wanda mu a likitance mun san da zamansa. Duk a waɗannan sinadarai matsala na zuwa idan aka tsayar da su tashi guda, wato wani yanayi da ake kira drug withdrawal syndrome. Don haka hana mai sha tashi guda shi ma haɗari ne. Sai a asibiti mun san hanyoyin da za mu ɗora mutum yadda ya kamata. Kayan maye iri-iri sukan iya rikita ɗan adam, ba sa kisa sai dai su kashe tunani, wato su gusar da hankali. Manyan misalan waɗannan muka fi sani a ƙasar nan su ne hodar iblis da tabar wiwi da sholisho da tramol da kodin da sigari da sauransu. Amma akwai wasu ƙari da dama ire-iren waɗancan a wasu sassan duniya. Dama sharrin abubuwa masu bugarwa shine idan aka kuskura aka bari ƙwaƙwalwa ta saba da su, addiction kenan, to cire mata su ba ƙaramin yaƙi ba ne. Wannan ita ce babbar illar ƙwaya. A lokuta da dama wasu ƙalilan sukan sha ire-iren waɗannan su zauna lafiya, wato tunaninsu bai gushe ba sosai. Wasu kuma su sha su wahala da yadda ba za su sake sha'awar abun ba. Sinadarai kuma magunguna irin waɗanda na lissafo a sama, don kuwa ba kowane magani ba ne ke iya shiga ƙwaƙwalwa. Maganaɗisin da ke jikin ƙwaƙwalwa na wasu sinadaran ya fi na wasu da yawa danƙo. Saboda haka wasu sun fi wahalar sha'ani don ƙwaƙwalwa ta saba da su fiye da wasu. Misalin maganaɗisin da sinadarin nicotine na sigari ke zama bai kai na hodar iblis ba. Taimakon mutum na ya daina shan ƙwaya wani fannin likitanci ne na musamman da ya ƙunshi aikin mutane da dama. Don haka a gaskiya kai kaɗai baka iya dainawa sai da taimakon ma'aikatan lafiya da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda ba sa shan ƙwaya. Ga al'umma gaba ɗaya kuma sai gwamnati ta shigo ciki. Illa ce babba ake wa al'umma shigo da waɗannan ƙwayoyi domin sukan nakasa zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Abin ya ta'azzara fiye da zato. Babban masifar shine da yawanci matasa ne. Duk kuwa al'ummar da ta samu naƙasar matasa tana tare da tashin hankali domin matasa ƙashin baya ne na ɗaga darajar al'umma. Amma insha Allah ga wannan magungunan da zan rubuta maka, insha Allah za a dace. Jikin Kanal ya mugun sanyi sosai har tsatsafowa gumi yake masa a ƙofofin goshi. Wai mai Saif Yake nema ne a rayuwa? Amsar da ya gaza samu kenan. Dakta ya taɓo shi ya yi firgit. Wata ajiyar zuciya Kanal ya sauke, ya miƙe tare da miƙa masa hannu suka yi sallama. Yana fitowa ya wuce. Hajji ta bishi tana tambayar sa, bai ɓoye mata ba, ya bayyana mata. Momi da ke saurare ta fashe da kuka. Kaɗa kai yayi kawai ya wuce wurin siyan magani. Likitoci sun samu nasarar daidaita numfashin Saif, amma sun hana kowa ya shiga wurinsa saboda yana buƙatar nutsuwa. Hakan ya sa Kanal ya tattara su, Mima ya mai da gida suka bar Momi. Hajja kuma ta tafi ɗauko masa kaya da sauran abun buƙata saboda sun bashi gado. Shukuriya tun da ta koma gida take tunani, shin wannan wace irin rayuwa ce haka? A gefe ɗaya kuma tana hasko karamci da dattijantaka irin ta Kanal, har ya iya rainan ɗan da ba nasa ba tsayin shekaru, tun ba shi da komai har ya zama wani. Tausayin Saif ya kama ta ƙwarai, ta ji tausayin rayuwar da ya samu kansa, amma da ta tuna ƙarƙashinsa za ta kasance kuma inuwar aure, sai ta ji gwiwoyinta sun sare. Ko yaya makomar rayuwarsu? Ire-iren tunanin da take ta yi kenan. Mima na lura da yanayinta har Hajja ta gama abincin ta koma asibitin. Mima ce ta shirya za ta tafi, fafur Shukuriya ta kibinta. Ta kaɗa ta raya amma ta ki zuwa, tilasta ta fita barta. Tunda Saif ya farka yake kuka yana surutai, hakan ya sa likitoci suka yi masa allurar bacci. Ba shi ya farka ba sai zuwan Mima. Tunda ta shiga take duban shi, shi ma haka tausayin kansa yake ji matuƙa, haka ma Mima tausayinsa take da wannan rayuwa ta samu waje ta zauna. Sannu ta fara yi masa, ya amsa da ka. Ya dinka satar kallon hanya bai ga Shukuriya ba, rintsa idanu yayi ya shiga tunani. Ashe ni na fita ƙazantar asali nake gudunta, me ya hana Shukuriya biyo Mima, ko ita ma ta tsane ni? Ganin kansa zai soma ciwo yasa ya haƙura da tunanin, amma gefen zuciyarsa na tsananin nadama da tausayin Shukuriya. Tashi ɗaya ya ji wani abu mai kama da burbushin tausayi ya dinka bibiyar ƙirjinsa. Kwanan sa 5 aka sallamo shi, bata taɓa taka ƙafarta ba ta dubo shi ba, haka kuma babu wanda ya takura mata. Kan hakan duk sanda Mima za ta takan tuntuɓe ta, sai ta tsiro da test na ƙarya ta yi zamanta a gida har ta gaji ta daina. Ranar da aka sallamo shi, gidan cike da 'yan uwa da abokan arziki, ba masaka tsinke. Ba ƙaramar rama yayi ba, yayi baki, bakinsa duk a bushe. A sashen Hajji aka sauke shi saboda jikin ba wani sosai yayi sauƙi ba, ya dai damu da dawowa gida ne. Tun daga ranar ta kwashe ko matsanta ta koma sashin Momi, ɗakin Hajjan ma ta daina shiga, ko ya kama dole sai Nawaf take aika. Tun Hajja na kawaici har ta tankawa Kanar, shi kanshi murmushi yake, bai ga laifin Shukuriya ba. A gefe guda Mima ta soma kullatar ta saboda yadda take gudun Saif, ko ba komai ba za a cire shi daga jinin Kanal ba, ko dan Hajja, idan ba ta duba Hajja ba kuma ai shari'a ta ba Kanal Saif. Satin sa 2 cif ya warke, sai rama da yi, ga wata kasin ba da ya tara ya askewa, ba shi da aiki sai tunani, in yayi tsamari ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Saif dan kwalisa kyakkyawa da shi duk ya firgice, ya fita hayyacinsa. Wannan izzar da takamar duk ya ajiye su gefe, rayuwa yake shi kadai, ba fita kulob, ba zukar kayan maye, daga gida sai gun aiki sai masallaci. Mafi akasari tare da Kanal suke sallah asuba, har mamaki yake. A ɓangare guda kuma gaba ɗaya wata irin tsanar Hajjansa ke zaga kirjinsa, yana ayyana komai ya faru ita ce sanadi, na rasa nagartaccen uba kamar Kanal, ko gaishe ta ya daina yi. Idan ya ware kansa a ɗaki babu abin da yake sai kuka. Hakan ya fara haifar masa da ciwon ƙirji mai zafin gaske, ga tunanin makomar rayuwarsa. Kwatsam ya samu kansa a yawan tunanin Shukuriya da idanunta masu maiko-maiko da yake buƙatar su duk lokacin da ya samu kaɗaici. Kwata-kwata Saif ya fice harkar Hajja, ko abu zai buƙata sai gun Momi, ita ma ba wata sakin fuska tsakanin su. Yaran gidan kuwa babu ruwansa da kowa sai Nawaf, kullum suna tare yana yi masa hirar Shukuriya, ta yi kaza ta yi kaza, a irin hakan yake faɗa masa kullum sai ta yi kuka a ɗaki. Anti Mima tana yi mata masifa. Lokaci ɗaya wani abu mai kama da burbushin tausayinta ya ɗarsu a ransa, ya ayyana kawai aurensa take gudu shi yasa take kuka. Hankalinsa ya tashi a lokacin, kirjinsa ya dinka harbawa, kasa jura yayi sai da ya kurbi barasa, sai dai ko awa bai yi ba ya soma kelaya amai mai sa ƙirji zafi. Waya ya ɗauka ya kira likitan su a ɓoye ya duba shi, hankalinsa ya tashi daga bayanin da ya ji daga bakinsa yadda giya ta lalata masa lafiya, har yana masa bayanin za ta iya zama barazana ga kwaikwayen haihuwarsa a nan gaba. Zuciyarsa ta shiga ruɗu, ya amince wannan ita ce cuta ta biyu da za su yi wa Shukuriya a rayuwarta. Kuka yake da idanunsa yana roƙon dakta ya rufa masa asiri kar ya faɗa wa Kanal. Hankali ya shiga kwantar masa tare da ɗora shi kan magungunan da suka dace. Sosai Saif ya kasa nutsuwa da walwala, musamman rashin ganin motsawar Shukuriya a gidan. Ya hakikance shi abin tsana ne, kuma Shukuriya ta tsane shi. A wata safiyar Lahadi ya fito filin gida, yana zaune jugum ya hango ta zaune kan lilo tana duba littafi. Tun da ta hango shi ta haɗe fuska kicin kicin. Nawab da ke kusa da ita ya miƙe yana tsalle, oyoyo ya Saif. Waye haka? Ta faɗa tana zarewa Nawaf idanu. Ya Saif ne Antiriya, Antimi ce take faɗa, ni ma na ji. Shiru ya yana sauraron su, ta gimtse fuska tana kama kunnuwansa. Ina ruwanka da shi? Anta Alawa yake bani fa, kuma yana kai ni park, ya faɗa yana shagwabe Fuska ta ware ido alamar tsorata, ta dafe baki. Baka san ana kuɗi da jinin mutum ba? To in kana amsa sai da kai zai yi. Tuni ya ware idanu yana dubanta, ta ɗaga kai ta kama hannunsa suka bi ta gefensa, ta sunkuyo daidai kunnensa. Duk munin asali na ina da uba, kuma ni ba watsatsiya bace Saifullah. Try to maintain your dignity. Wucewa ta tana murmushi, tafiya take kan kafafunsa tana jin wani nishaɗi na ratsa ta. Ko banza yau ɗaya ta manna wa Saif ya ji kwatankwacin abin da suke ji. Lallai duk ƙanƙantar tabo abun gudu ne. Binta yayi da kallo har ta ɗaurewa ganinsa. A hankali ya dafe kai yana fidda kwalwa ƙwarai, yana tsaka mai wuya. Ya ga rayuwa shi kenan, ita ma ta tsane shi. Kuka ya koma ɗaki yana yi wiwi. A daren ya yanke tunkarar Kanal da batun janye auren Shukuriya, sai dai wani nannauyin abu kan tokare ƙirjinsa game da ita. Ya rasa so ne ko kuma tsana? Me yasa yake jin hakan? Ko dan ya ji ba shi da nagartaccen asali? Anya bai wa kansa rashin adalci ba? Tunanin da ya hana shi sukuni kenan tsayin ranar. Misalin ƙarfe 8 na dare kowa ya hallara a gun cin abinci har Saif, amma babu Shukuriya. Kanal ne ya sa Mima ta kira ta. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta tafi kira. Zuciyarta na wani tunani daban, ta san duk a jima kuka take. Ai kuwa Elai tana shiga ta samu ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Baya ta juyo jiki a sanye ta dawo. Daddy bacci take, ki taso ta, ya faɗa a taƙaice. Juyowa ta yi ta koma ɗakin ta shiga ta sallama har ta matso kusa da ita bata san ta zo ba ta dafa tariya. Share hawayenta ta yi ta saki murmushi. Ni ɗaure fuska ta yi tana duban ta. Anya rayuwa za ta yiwu haka kuwa Riya? Kuka dai, kuka dai. Me kike so? Idan Saif ne ba kya so ki fito ki bayyana wa Daddy. Wallahi na san ba zai miki dole ba. Baki san yadda Daddy ke ji da ke ba ne, shi yasa har kike damun kanki. Share hawayenta ta yi. Ko ɗaya me, ba wai ina kuka ba ne saboda auren Saif, amma me? Ta katse ta da hanzari. Girgiza kai ta yi. Ba komai. Da aure fuska ta yi. Ki zo in ji Daddy. Bata jira tankawarta ba ta fice. Sai da ta share minti 10 sannan ta gyara jikinta ta fice falo ta nufi. Tun daga ƙofarsa ƙafarta take rawa, gabanta na faɗuwa, ta sa kai cikin falon suna zazzaune. Abu gani. Sai da ya nutsa kamar ba zai tanka ba har ta fidda rai da hakan ta shiga duniyar tunani ta tsinki kayi muryarsa. Shukuriya, kamar yadda Ubangiji ya bamu ikon warware miki waye Saif, muna son jin ta bakin ki. Shin kin amince zaki aure shi? Shiru ta yi, ya sake maimaitawa, ta yi shiru karo na uku ya maimaita, ta ɗago fuskar ta tab hawaye ta furta. Ras gaban Saif ya yanke ya faɗi, ya dafe ƙirjinsa da ya soma yi masa suya, kanta a ƙasa, murya a raunane ta furta. Abu, na amince zan aure shi, ba zan taɓa gudun ahalinka ba. Gaba ɗaya ɗakin suka yi ajiyar zuciya. Saif kuwa wani sanyi sanyi ya ji yana kwaranya cikin ƙirjinsa. Tabbas Shukuriya ta gama da shi, bai taɓa tunanin amincewa da aurensa ba. Baya dinga tunanin muguntar da ya yi mata, ya dinga tuno rashin kyawun asalinsa, amma bata dubi hakan ba. Duk sai ya ji kunyar kansa da kansa, tausayinta ya ci gaba da nasar zuciyarsa. Muryar Kanar ya tsinta yana faɗi. Shukuriya, kada ki ikirarin son da babu tasirinsa a zuciyarki domin bayin kanki ba ne. Kanta a ƙasa ta furta. Abu, shin yana nufin na hallakar da maƙiyina ne idan na maishe shi masoyi? Ta girgiza kai sannan ta ci gaba. Abu, ka sa mana albarka, zan yi biyayya ga duk abin da kake so. Jikin kowa ya sanyi. Kanal ya share kwalla yana sanya masa albarka, ya rufe taron da addu'a gaba ɗaya. Kowa ya nufi makwancinsa. Daren rayuka da dama ba su rintsa ba saboda tunani. Misalin ƙarfe 1 na dare Shukuriya juyi kawai take tun tana kunshe kukanta har ya fito fili. Mima ta murgina ta kunna wutar ɗakin, fuskarta ƙwayar cike da alhini ta dafa ta. Mariya kuka ya sarƙe ta, ta ƙwace riƙon da ta yi mata. Idan ba kya son Saif, kar ki zalunci kanki, ki faɗa wa Daddy. Ƙwarai bana son sa, amma ina tausayin Sami. So daban wanda Ubangiji ya kaddara za ku yi rayuwar aure da shi daban. Ina hango wace rayuwa zan yi da shi, zan rayu da shi amma a bahagon yanayi baya ƙaunata da ahalina. Shi yasa na ce ki faɗa wa Daddy, kar ki cuci kanki. Ba zan iya ba, ko bana tausayin sa ya ci albarkacin Daddy. Rungume ta yi cike da tausayi suka fashe da kuka. Kwanci tashi bikin su Shukuriya na karatowa, Kalar da Hajja sai shirye-shirye suke yi ba kama hannun yaro. Bangaren Shukuriya kuwa babu wani shiri da take wa bikin, kawai hidimar karatunta take. Ta ajiye kawai za ta auri Saif ne saboda Kanal. Mima kuwa sai rawar kafa take har mamakin ta Shukuriya take. Fannin mai gaba ɗaya kuwa Saif ya kasa sanin inda zuciyarta ta sa gaba. Gaba ɗaya yayi sanyi da shi, bai da wurin zuwa sai wurin aikinsa. A hankali ya soma samun zuciyarsa na fusgarsa ga wani abu kan Shukuriya. Ko da yaushe ajiye hakan yake matsayin halaccin da ta yi masa, domin ko da wasa ya kasa jin makamancin so a kanta. Sanye take cikin lafaya kalar sararin samaniya mai cizawa, fuskarta babu wata kwalliya, ta fito cas da ita. Kafarta takalmi ne fari mai matsakaicin tudu, hannunta rungume da tarin littattafan. Shukuriya ta sake gogewa, fatarta ta sami gyaran hajja, ta yi wani fresh da ita. Tsayinta ya ƙara ja Ƙugunta ya cika fam, ga fuskar nan kwance da murmushi kan labbanta masu taushi. Cikin nutsuwa ta ratse shi har za ta wuce ta risina. Ya sai barka da yammaci. Muryarta a sanyaye cike da nutsuwa, sai ya ji hakan ya haifar masa da nutsuwar da ya jima bai samu ba. Yayi ƙurr yana dubanta, bai amsa ba. Shukuriya ta ɗago za ta bar wurin, idanunsa suka sarƙe da na juna, das gabanta ya faɗi. Cikin ranta tana ayyana Saif mai kyau ne. Tsinin takalminta ta sa ta take masa ƙafa ta murza. Ya ɗago da mamakinsa yana dubanta, suna haɗa ido ta sake murza ƙafar ta kanna ido irin na 'yan duniya, ta danne leɓanta da ƙasa ta murguɗa baki tare da galla masa harara. Sototo yayi yana dubanta, kwalliyarta ta burge shi, zuciyarsa gefe ɗaya na zafi, yana jin kamar ya mauje ta. Ta saki dariya ƙasa ƙasa, ta saki murmushi. Barista Saif, yaro matashi mai asali da tarbiyya, ta faɗa tana rangaji sak. Ta dawo shukuriyarta ta da 'yar cali-cali, sake gyara littattafanta ta yi ta fuskance shi. Kaga yaron Hajja. A zuciya ya kai mata duka, dama ƙyat take jira saboda yadda zuciyarta take dukan tara tara uku uku. Ta ruga da gudu. A kwane ya bi ta suka yi kicibis da Hajja, sai ya murɗa hannu alamun gargaɗi ya wuce. Hajja ta yi murmushi tare da kaɗa kai. Haka Shukuriya ta shiga azabtar da Saif da hanyoyin calikancinta, gaba ɗaya ta ɗaga masa hankali, ya rasa hanyoyin hukunta ta, yana tsoron dukanta kanal ya ga laifinsa. Ita kuwa a inta samu faraga ta zauna ta dinka dariya, har mamakin sanyi sanyin Saif take, ya koma kamar ba shi ba. Lalle mai laya kiyayi mai zamani. Tun tana yi a ɓoye har Mima ta fahimta ƙwarai, ta yi mamakin yadda Shukuriya ta iya dila Saif har hakan. Tun abin yana burge ta har ta soma tausayinsa, saboda ta fahimci har tsoron Shukuriya fa ya fara ji. Zaune suke suna hira, ta dube ta ta kulawa. Mrs. Saif duka ta kai mata ta kauce tare da cin kunu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.